Labari da ɗumi sa, an bankaɗo wasu sirrika na Ahmed Bola Tinubu, wanda a shekara ta 1997, wanda a cikin jaridar yake cewa bai yadda da Najeriya ɗaya ba, kuma ya ce bai yadda da a haɗa arewa da kudu wuri ɗaya ba, raba ta shine ya fi daidai. Kuma wannan jaridar tana nan yanzu haka a cikin yanar gizo. Idan za ku kula, akwai kaɗan daga cikin abin da jaridar ta ce yana nan daga ƙasa. Idan kana so ka ji cikakken abin da ya ce a wannan cikin jarida, za ka iya bincika a cikin yanar gizo. Sai kuma wani bidiyo da yake ta yawo na maƙudan miliyoyin kuɗaɗe wanda Ahmed Bola Tinubu ya raba ma delegates. Ka biyo mu don ganin cikakken bidiyon yadda ya kasance. Sai kuma wani sabon bidiyo wanda Malam Bello Yabo ya ja kunnen 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa. Shi ma ku biyo mu ku ji cikakken bayani daga bakin Malam Bello Yabo. Idan wannan shi ne farkon shigowanka wannan tasha tamu mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Ina muku fatan alkhairi. Dan Allah jama'a, ka tsaya ka nutsu da kyau, ka dibi wannan bidiyon ka gani, kuma kai kai makanka adalci da kanka. Shin jama'a, wanda da ke wannan maƙudan kuɗin, ka diba ga cikin mota da aka kawo su, kuma ka diba ga cikin jikunan da suke, an yi su ne saboda only delegates kaɗai su zaɓe shi. Shin jama'a, kana tunanin cewa wanda ya ɗauki wannan maƙudan kuɗin ya ba da zai maka adalci?
This gift is for one person at Gbajubala's party. A ó jẹ àjẹyó, a ó tún dì lọlé. For only one person at Gbajubala's party. Alhaja Rukas.
Ke ci don Allah ce zuwa ibada. Ka bar ma duniya, ka bar ta can ga 'yan duniya. Balle iri na yanzu na kai 60, me nake nema? Duk wanda ya kai shekara 60, Annabi ya ce Allah ya yi yankan uzuri da shi. Yanzu duk ɗan shekara 60 yana abu a ce kurciya ce, ai in ya girma bari ya kai. Na wuce shekarun kurciya. Ina fatar yanzu ba da abu a ce ga ai kurciya a tare da Bello abu, ku ƙyale shi, in ya girma bari. In ya girma yaushe? Mun karanto cikin Riyadu sa mutanen Madina in sun kai shekara 60 ritaya suke yi ga duniya. To yanzu gashi nan duk waɗanda na ɗaura ma duniya ɗamara duk 'yan 70 da wani abu na. Wasu su sun hara makarkata saboda tsufa haka da sanda, tsoho mai sanda. Kuma sai ya kai a bashi Najeriya. Ina aka yi muna kai tsoho mai sanda, ina aka yi nan? Ko wanda ya zo da kingin ƙari ne ba ga da mun ka bai sai ba. Wanga da mun fara ba da kwanta ɗaya zai yi. Shi yasa kaga ai mutanen mu 'yan arewa. Saboda duk siyasa ba don Allah, ba don al'umma, ba don arewa, ba don Najeriya, ba don addini ake. Kowa yana yi ne don biyan buƙatar kansa. Saboda sun san tsoho mai sanda ba daɗewa ba zai kwantawa. Yar'Adua part 2 za a yi. To shi yasa kaga 'yan arewa sun yi ru, kurayen nan na arewa. Sun yi ru sun mara mu tsoho mai sanda. Don me? Saboda shi ko su makisata, shi kuma gado in su da sama sun ka ɗauke shi gado abita ya yi. Shi ba gado kisa yayi ba, gadon ta yayi. Don haka sai ya kira mutum, zan yi ma vice president. Ya kira wajen mutum 10 wani abu ya kira, kowa ya bai alkawarin vice president. To vice president na nawa za a yi Najeriya? 16. To shi yasa kowannen su yana ya haukace, sai tsoho mai sanda, sai tsoho mai sanda. Sai abin da suke so in an kai vice president shikenan wata 3 da ya shekara da su Bello Yabo sun fara ruɗa shi, ya bugo Bello Yabo, ya bugo nan wancan, ya bugo wancan, ya bugo, sai ya rikice, sai ya kwanta, shikenan vice president kaga shi ya zama shugaban ƙasa. To ba mu zaɓen tsoho mai sanda. Bai iya da rigimar Najeriya. Ko yana iyawa? Ko da yake lokacin siyasa bai yi ba ai ko?